Ko guda.
Ko ɗaya.
Eh.
To kuma ga wanga ta yi kuma ga ciwo ya dawo mata.
Eh. Na'am.
Shi ne aka tambaya ya za ta yi.
Eh, to me ya hana ta yin azumi? Rashin lafiya. To yanzu yaya ta warke ko bata warke ba?
Sai da ta samu sauƙi daga baya kuma ciwo ya sake dawo.
Ya tashi. Eh. To me aka zo a ce yanzu? Ai ba ga wanga ya zo ba, ka wanga bai taho ba. Tunda akwai watanni har yanzu. Akwai wannan da gobe ma ta warke. Ko an jima ma ta warke ko jibi. Yanzu ko kaga muna da wurin kusan wata biyu, wata guda da kwana 50 da wani abu ko? Eh, wata guda har da kusan wata biyu. To abin da a shi shine rashin lafiyar asibiti ake zuwa a bincike ta, a yi awo, a yi menene da sauransu, ko da ana yin na gargajiya. Idan likitoci ko likita ya ce rashin lafiyar ta ba ta warke, sai dai ta ji sauƙi, kuma ta kula da kaza da kaza da kaza, ba a kaza, kar ta yi kaza, ta yi kaza, ta yi kaza. Kuma sannan ga azumin aka gano ka'idodin da likitoci sun kabata sun ci karo da me? Sun ci karo da ta yi azumi. Ɗaya kenan. To tunda sun ce abin bai warkewa, shi kenan. Kuma gashi an ce kaza, ka'idodin za su ci karo da azumi. In ta yi azumi an saba maka'idar, saba maka'idar kuma zai hana ta ji sauƙi, abin zai hauhawa. To shikenan azumi ya sauka kan, sai a ciyar, sai ciyarwa. Shikenan duk sanda azumi ya zo, in an kai sai a ɗauki abin da ake baya na talaka sai a basuwa. Ba a cewa sai an gama azumi duka, ita shi azumin ta rana na ɓacewa ana shan ruwa za a auna ma talaka abinci a bayar a kai. Gobe ana yi, ana kaiwa, ana basuwa. Haka na ake yi. Ɗaya kenan. Na biyu, in likitoci sun ka ce rashin lafiya ana warkewa, illa ga magungunan da za ta sha kuma ga ƙa'idodin da za ta kula, to yanzu shikenan sai a ƙyale ko tsawon shekara 3 ne ko 4 ko 5 ko 10, tunda an sun ce ciwon ana warkewa, to ba ta ranka abin nan, ba ta ciyarwa, za ta yi zaman ta duk azumi zo ta cin abinci, ta ta amfani da magani da komi, tunda sun tabbatar ana warkewa. Sanda ta warke sai ta rankawa a hankali a hankali. In na Ramadan wani shekara ta zo sai ta aje ranko, ta yi wanda ake ciki ne, an kare ta ci gaba da yi har lokacin da Allah madaukakin sarki nuna mata tara. Haka ake yi. Da ko da maganin gargajiya ake don gane wannan, to sai a je asibiti a yi gwaji, a yi awo, a yi duk abin da ake yi, a gano eh za a warke face to wannan abin wanda abin da za a yi. Kuma tun daga abin da ke sa buƙatar da ke sa a je asibitin, to mutane su ƙoƙari su bincike likita, ko da an faɗi cutar ba a wani kaza ba, su bincike su don su gane abin da suke so. Yaya ciwon? In aka riƙe kaza wannan ciwon ana rabuwa da shi gaba ɗaya ko sauƙi yake yi? Sai a gano a to shi ake so. Mun gane abin ku? In ciwo ana riƙe ba ka cewa to wai an daɗe wurin shekara 3, 5 ko 10 ne, malamai suka ce ba an ce ana riƙe ba, eh ba a ciyarwa. Shikenan sai a zauna rashin lafiya har a warke. Idan ba a warke ba, mutum na cikin ciwon nan yan mutu bai warken ba, to yaya za a yi? Wasu malamai suka ce za a ranka mata wannan azumi, shi wanda ya rasu, tunda an yi azumin muka sun wuce mai. Wajen rankawa suka ce azumi za, suka ce a ciyarwa za a yi. Wasu suka ce ba a rankawa, tunda lalurar da ta sa ba azumi ba ta kau ba. Inda ta warke ne ta koma daidai, can makara ta kibiya lokaci ya yi ta rasu, za ce to a biya. Kun je da abubuwan su. Ai, amma wannan abin nan a ranka din a ciyar, in akwai abin ciyarwa ko ai azumi shi abin ne. Haka ake yi malam. Allah ya tabbatar da mu. Kamar na ga wani daga nan.
Kalla wanda zai rankawa.
Eh.
Wannan wa zai ranka?
Cikin masu cin gado, cikin masu cin gadon mutum, namiji ne ko mace, masu cin gado su ke ranka azumi.
Rarraba
Sai su raba tsakanin su, haka ake yi ƙoƙarai. In azumi 10 ne, in masu cin gado sun kai 10, yau kowa ya azumi, shikenan sai azumi 10. Eh, haka ake yi. In wasu ciki sun kace sun doke masu a bari dai su yi ba komai. Amma raba ake tsakanin waɗanda suke cin gado su ka ranka azumi. In akwai abin ciyarwa, abin da za a ciyar abinci, shikenan ana badawa a ciyar, ba sai an yi azumi. Duka biyu ana yi kowane. Kaga in mutane na da hali na ciyarwa su ciyar, in ba hali sai su yi azumi. Eh, shi ne. Akwai takardar da an ka kawo, akwai wanda ya karanta kamin ta iso gare ni? Eh, ka karanta? To me ya abin nan? Me ya tambaye don mu taƙaice?
Gaba Inda cikin suratul Nisa'i.
Eh? Eh, illa ma kad salaf? Eh, sai abin da ya gabata. Eh, halin da aka yi.
Bayanin da ta illa ma
To, assalamu alaikum. Allah gafarta mala, ina da tambaya a cikin Alkur'ani suratul Nisa'i, inda Allah yayi hani ga auren matan da uba Ya taba aure, ubanne suka taba aure kamata ya zama. Da kuma wajen haɗa mata biyu ‘yan uwa, sai Allah ce illa ma kat salaf, sai abin da ya gabata, ma'ana abin da aka yi a jahiliya can ba an yi ba, a san abin da aka yi ba, to shi kenan babu komi, an sha. Amma yanzu da musulunci ya zo kowa ya ji ba a yi. Ko ka ce a ɗora auren, aure bai ɗora, mutum bai auren matar baba ne, uwa teta babu aure. Kuma zinata wadda adda gauni sosai ta wuce zinan mutum ya zina da wata zina da muharrama, to ya fi zina da wadda ba muharrama ba. Shi ake nufi da illa ma kad salaf, sai fa abin da ya riga ya gabata, abin da ya wuce. Shi su kake jin ana cewa as-salafu salih, magabata na gari, ko a ce salafu salih ko a ce as-salaf. In an ce as-salaf da alifin da lamun shikenan magabata na gari ya fito, ko a ce salafu salih, magabata na gari. To shine illa ma kad salaf, sai abin da ya gabata wanda kuka yi a jahiliya ba musulunci. Mutum babban da da baba ne ya rasu, duk matan uba ne shikenan, mata ne na daura aure yake banda washi. Kaga abu ne. To haka nan kuma a can lokaci haka suke ga ya ga ƙauna, uwarsu guda uba guda ɗaki guda, kuma du'a aure mai zama ne da ne ba ruwan shi. To sai Allah ya hana, ba a yi, an hana wannan kazanta ce, wannan ɗakin yayi yawa, mutum ya kwanta inda baban shi ke kwanci, kaga abu ne. Eh, Allah ya tsare. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.